Masu kallon mu, Assalamu alaikum, sunana Amina. A yau muna cikin kasuwar da ke cikin Akwa Dutse da ke cikin garin Abuja, inda nake da tambaya mai muhimmanci da zan yi wa mutane. Ku biyo ni mu ji ra'ayoyinsu. Malam Suleiman, ina da tambaya kamar haka. Da auren mummunar mace mai ilimi da kuma auren kyakkyawa mara ilimi, wanne ne yafi?
Amsa shi ne a nan auren mace kyakkyawa mara ilimi da auren
mummuna amma kuma mai ilimi.
To ni dai gaskiya ni dai zaɓi na ne. Mace ko ba ta da kyau zan iya na aure ta, tana da ilimin addini.
Ilimin addini.
Na ko da na boko. Amma dai farko wanda na fi buƙata na addini. Shi ne wanda na da ke da muhimmanci.
Ma Eh, kyau kai ba komai ba ne a wurin.
Nawa ra'ayi. Kyau abu ne mai kyau. An ce ka auri mace saboda kyanta da addininta da arzikinta.
Haka yake. Haka Haka yake.
Haka yake a musulunci. Ni dai a nawa fahimta kenan na ƙarami na mai ƙaramin ilimi.
Ita kyakkyawa in ka aure ta, irin zaman da za ku yi da ita, irin ba ta ba ‘'ya'yanka tarbiyya mai kyau ba da kuma wannan
Tarbiyyar.
Yawa tarbiyya mai kyau ba ta ba su mai kyau ba. Ita kuma mai ilimi kuma za ku zauna tare da ita, iliminta kuma za ta ba ‘'ya'yanka tarbiyya mai kyau da kuma zauna lafiya tare da ita.
Dalili kuwa shi ne gara in auri mummuna mai ilimi, saboda ko da na haifi yarana ba na nan za ta tarbiyyantar min da ‘'ya'yana yadda ya kamata. Idan na auri kyakkyawa mara ilimi, na fi kyawun kenan. ‘'Ya'yana za su idan ba na nan, saboda ni matafiyi ne, ‘'ya'yana zai bunƙasa. Kuma ku gara in auri mummuna wacce tana da ilimi, na san za ta iya kula min da ‘'ya'yana. Shi ne dalili.
Ba da ruwanka da kyan fuska.
Ba ruwana da kyan fuska, ba kyau nake duba fuska ba, na zuciya nake duba.
Gaskiya gwara aure kyakkyawa. Gwara aure kyakkyawa gaskiya.
Kar ka aure kyakkyawa. Kyakkyawa mara ilimi.
A to, a gaskiya ni yadda na fuskanta, mace kyakkyawa na kalli ta hankali na zai kwanta. Ko ba haka ba? Saboda na aure mace ba ta da kyau, in na zo gida ma raina ɓacewa zai yi. Tarbiyya dai zai zo daga baya.
Tarbiyya zai zo daga baya. Kai kenan kai ne za ka ba ka mutu tarbiyyar daga ita har yaran. In dai kawai tana da kyau kenan.
Sosai.
Ni na da gwanda mu ɗaura kyakkyawa wanda ko na je wajen dai raina ya ɓaci, na zo gida na sai da kyau na ta zuciya na zai zan manta da abin da yake ciki. Aure kyakkyawa ya fi dai ban san
Kyakkyawa. Amma kuma ilimi fa.
Gwanda aure kyakkyawa.
Gara kyakkyawa.
Amma kuma da zuciya.
So masu kallon mu, kun dai ji ra'ayoyin mutane. Inda mutane wasu sun ce su fa sun fi son mummunar mace in akwai ilimi da tarbiyya, saboda suna duba tarbiyyar yara. Inda wasu kuma suka ce su fa kyau ɗin nan ta nan suke, babu abin da ya dame su da wani tarbiyya. To nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai kuma wani lokacin. Assalamu alaikum.